Jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi zazzafan raddi ga Kwankwaso a kan batun rushe masarautun Kano. Barka da zuwa tashar Gaskiya 24. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kasa sahihun labarai daga kowane sassa na duniya. Don Allah ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran. Kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto, gwamnan jihar Kano, Ganduje ya bayyana martaninsa game da kalaman da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP ya yi kan rushe masarautun Kano. Gwamnan ya ce babu mai rushe masarautun Kano guda biyar da ya karkasa a lokacin mulkinsa na shekaru 8. A baya Kwankwaso ya yi bayani game da makomar masarautun, inda ya ce Abba Gida Gida ne ke da ta cewa game da su. Gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce bai ƙirƙiri ƙarin masarautu huɗu a jihar Kano don a rushe su ba. Ya bayyana haka ne a lokacin da yake jawabi a bikin ranar ma'aikata a filin wasanni na Sani Abacha da ke Kano, inda ya ce Allah ba zai turo wanda zai wargaza su ba. Gwamnatin jihar Kano a baya ta rarraba masarautun Kano zuwa gida biyar, inda daga baya Ganduje ya tsige Muhammadu Sanusi na biyu daga kan karagar mulkin Kano. A wani bidiyo da aka gani yana yawo a kafar sada zumunta, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce sabon gwamnan jihar ne ke da ta cewa game da yadda sarautar Kanon ke gudana. Ya kuma bayyana cewa ƙirƙirar masarautun guda huɗu, ƙari kan masarautar Kano guda ɗaya, alama ce mai nuna haɗin kai, ci gaba da zaman lafiyar al'ummar Kano. Na tabbata kowanne daga cikinku idan ya je hedikwatar wannan masarautu zai tabbatar da an kawo ci gaba ga waɗannan wurare. Saboda haka muna tabbatar muku waɗannan masarautu an yi su ne domin ba da haɗin kai, an yi su ne domin ci gaba. Waɗannan masarautun an yi su ne domin tarihi, waɗannan masarautun an yi su ne domin daraja sarautar gargajiya. Waɗannan masarautun an yi su ne domin daraja mutanen da ke zaune a waɗannan wuraren. Kuma waɗannan masarautun ina tabbatar muku dindindin za su zauna da gindinsu. Idan Allah ya yarda sai Mahadi ka ture, kuma Mahadin da zai ture Allah ba zai kawo shi ba. Kuma muna tabbatar muku ko ba ma gwamnati muna nan muna addu'a Allah ya zaunar da waɗannan masarautun. Ƙarshen rahoton kenan. Mun gode da sauraron wannan tasha ta Gaskiya 24. Idan wannan shine zuwanka na farko, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kasa sahihun labarai daga kowane sassa na faɗin duniya. Don Allah ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.